Anani ce ga tanan gatanan ku. A cikin garin Fululluka akwai wani saurayi mai suna Masa'udu. Masa'udu mutum ne na kowa, yara da manya suna son sa. Ya kasance ya girma ne a gurin kakarsa. Tun yana ƙarami kakarsa ke riƙe da shi har ya girma. Ya ko girma ya zama komai nata shine, yana kulawa da ita, ya nemi ta biyayya, kuma kullum a cikin shi masa albarka take. Masa'udu kuma aikinsa shine kamun kifi, amma ga masarautar garin. Wato kenan ba kamawa yake ya kai kasuwa ya sayar ba, a'a, sai dai ya shiga ruwa ya kamo manya-manyan kifaye ya kai gidan sarki. Duk kifin da za a dafa a gidan sarki to Masa'udu ne ke kamowa. Kuma yana da nasibi domin baya kamo ƙananan kifaye sai manya-manya. Tun yana ƙarami kakarsa ta nuna masa halin godiya, sabida haka a duk lokacin da ya kamo kifi sai ya siyo abinci kamar su biredi da sauransu. Duk lokacin da ya kamo kifi sai ya guggutsura biredin nan, sai ya jejjefa a cikin tekun nan ya ce koma kifaye ƙananu ku samu ku ci ku girma. Yana da kyauta kuma yana da halin godiya. Wata rana sai Masa'udu ya kamo wasu manya-manyan kifaye guda biyu, sai ya ce, kai, yau za a sha lagwada a gidan sarki, mai martaba zai kwaji daɗin kifin nan idan aka gasa masa su. Amma kafin in kai masarauta bari in fara biyawa gida in ci abincin kaka in ci in ƙoshi, sannan sai in kai wa mai dafa wa sarki abinci a yi masa farfesu ko gashin da aka saba yi masa mai daɗi. Masa'udu ya koma gida ya gaida kakarsa, ya nuna mata waɗannan kifayen ya ce, kaka, yau kin ga na kuma kamo kifaye manya-manya. Ta ce, ai ɗana, kai dai ba dai sa'a ba, Allah dai ya shi maka albarka. Shi kenan kuwa sai ya ce, kaka, yunwa nake ji. Sai kakarsa ta ce, to ɗana, shiga ɗakin girki za ka tadda abinci. Da ya shiga ɗakin girki sai ya ga kyakkyawar budurwa wadda bai taɓa ganin mai kyanta ba a cikin wannan gari. Ya ce to, ya sha mamaki bai san ta ba. Ya ce, baiwar Allah, ke kuma daga ina, me kika zo yi gidanmu? Sai ta ce, ni sunana Samira, kuma na zo ne in taya ka gurin kulawa da kaka, sabida ba kakarka ce kai kaɗai ba, kakarmu ce dukkanmu. Shikenan abin ya bashi mamaki ya ce to, sai ya koma gurin kakarsa ya ce, kaka, na ga wata budurwa a ɗakin girki ta ce sunanta Samira, kuma ta ce ta zo taya ni ne gurin kula da ke. Ina kika santa kaka? Sai ta ce, wannan yarinyar da kake gani ba mutum ba ce cikakkiya. Wannan yarinyar 'yar sarkin ruwa ce. Dalilin da yasa aka turo ta ta ci gaba da kulawa da ni kamar yadda kai ma kake kulawa da ni shine wannan kyautan da kake yi duk lokacin da ka kamo kifi ka jajjefa biredi cikin ruwa da sauransu. To sarkin ruwa yana jin daɗin wannan kyauta. Ya ce duk mutanen garin nan sai dai a zo a kama kifi a tafi, ko da kifayen ruwa za su ƙare babu ruwansu. Kai kaɗai ne masuncin da yake bawa kifaye abinci. Sabida haka ya gwangwaje ni da kyautar babbar ɗiyarsa ya ce ta zo ta ci gaba da kulawa da ni. Abin ya bawa Masa'udu mamaki domin ta rikida kamar mutum, kai baka ce aljanar ruwa ba ce. Kaka ta ci gaba da cewa daga yanzu kuma a nan gidan za ta zauna, za ta ci gaba da zama tare da mu. Masa'udu ya ce to. Samira ko a daidai wannan lokaci ta gama dafa abinci, ta yi wa kaka farfesun kifi mai daɗin gaske, ta fito ta durƙusa ta miƙa mata. Sannan shi ma Masa'udu aka bashi abinci ya ci ya ƙoshi ya yi godiya. Sannan ya ɗauki waɗannan kifaye da ya kamo wa sarki ya kai gidan sarki. Wannan al'amari dai Masa'udu bai daina mamakinsa ba, yana ta tunani a ransa, Allah sa dai ba turo ta aka yi ta cutar da mu ba. Amma da zama ya yi zama, ya ga cewa tsakani da Allah Samira ke kula da kakarsa, sabida haka sai zuciyarsa ta yi fari tas. A hankali a hankali Samira ta zama abokiyar hirar Masa'udu. Duk inda ka ga Masa'udu za ka ga Samira. Ya riƙe ta amana kam kam tamkar ƙanwarsa ciki ɗaya. Wani zubin har su takan raka shi. Duk ranar da ta raka shi bakin ruwa, to fa Masa'udu sai ya kamo kifayen da ba a taɓa ganin girmansa a cikin wannan gari ba. Suka ci gaba da zamansu cikin mutuntaka da kwanciyar hankali. Bayan watanni sun shuɗe.
Kaɗan kenan daga cikin jin daɗin da yaran Anty Anani suka yi a Anani and Kids Fun Fair.
Da muka yi da ƙaramar sallah. Yaran Anty Anani sun yi swimming, sun yi skating, sun yi virtual reality games, an yi PS5, mun yi outdoor activities da yawa. Kuna ganin games ko? Kuma an ci kyaututtuka, an tafi gida da gifts. Sai dai yara da yawa ba su samu damar shiga ba saboda tickets sun ƙare. Yaran Anty Anani suna da matuƙar yawa, masha Allah, masha Allah. Sabida haka da babbar sallah in Allah ya yarda za mu sake funfair ɗin nan namu da muka saba, amma wannan karan kwana 2 za mu yi muna yi saboda yawan yaran Anty Anani. Za mu raba abin biyu, wasu su zo yau, wasu su zo gobe, duk dan yaran Anty Anani su samu su wuni suna shaƙatawa. Yawwa, za mu yi funfair ɗinmu ranar 30 da 31 na watan Mayu, wato May kenan, kwanaki kaɗan ga babbar sallah. Yaran Anty Anani, wannan karan ma kamar yadda aka saba za ku yi activities da yawa, swimming ɗin ne, skating, video games, swinging da dai sauransu. Kuɗin shiga ga kowane yaro ₦3,500. Domin siyan tickets ɗinku, ku tura kuɗi zuwa wannan account ɗin da kuke gani, sannan ku turo min receipt ɗin a wannan lambar a manhajar WhatsApp kamar yadda kuke gani. 'Yan albarka, ku sa a siya muku da wuri kafin tickets su ƙare. Sai na gan ku.
Sai Allah ya yi wa sarkin garin rasuwa, sai kuwa ɗansa ya gaje shi. Wannan ɗa da ya gaje shi sunansa Suhail. Suhail kuwa azzalumin yaro ne tun yana ƙarami. Ko kaza ya gani sai ya taka mata fuka-fiki. Idan kwa ɗan tsako ne sai ya sa ƙafa ya mutsike ya kashe. Idan ƙuda ne kuwa nan da nan zai sa bayan takalminsa ya kashe su. Babu abin da zai gani ya bar shi da rai. Barna fa! To haka dai haka dai yaron nan ya girma. Ya kasance baya ganin girman kowa a cikin wannan masarauta. Ba a ce masa yayi yayi, kuma ba a cewa ya bari ya bari. Ba ƙaramin bambanci ba ne tsakanin Suhail da mahaifinsa, domin mahaifinsa mai rasuwa sarki ne mai adalci, kuma ya yi iya ƙoƙarinsa ganin cewa ɗan nasa ya kwaikwaye shi, amma ina. Shi dai Suhail ɗan kuka ne mai jawo wa iyayensa jifa. Bayan rasuwar mahaifinsa, da yake shi ne ɗa ɗaya tilo da aka haifa wa sarki, ba yadda 'yan gari suka iya, haka dai aka naɗa shi a matsayin sarki. Ai kuwa nan ya fara mulkin kama karya. Idan ya ba da umarni, idan ba a aiwatar da wannan umarnin da wuri ba, zai iya sawa a rataye mutum ko a je a wurga shi a kurkuku. Wata rana ya kira ma'aikatansa ya ce, "Waɗannan labulayen sun yi min muni, maza maza a maye gurbinsu da labulayen da aka ƙira da zinariya." Ma'aikatansa suka ce, "To ranka ya daɗe, amma wannan aiki ba na yanzu ba ne, zai kai kamar wata guda." Ko rufe baki ba su yi ba ya ce, "Wa kai dakaru, ku je ku kulle min su a kurkuku, ni ne zan sa ku aiki ku ce sai ya kai wata guda?" Babu wanda yake gani da kima, daga waziri har wambai, dukkanin fadawansa babu wanda yake gani da kima, duk da cewa sun girme shi, wasu ma sun isa su haife shi, amma Suhail baya ganin mutuncinsu. To a can ɓangaren su Masa'udu, da Masa'udu da Samira da kakarsu suna zama cikin aminci. Wata rana sai wannan azzalumin sarki wato Suhail ya tafi shan iska bakin teku. Yana zuwa bakin tekun nan ya kalli tekun nan da kyau ya ce, "Ni so nake a shiga cikin tekun nan a ɗebo min lu'u-lu'u masu yawan gaske." Yana cikin faɗin haka sai ya ga Samira a can tsaye, ita kuma ta rako Masa'udu ne domin ya yi su. Yana ganin ta kuwa sai ya rikide nan da nan ya ji yana son ya aure ta. Amma kafin ma ya ƙarasa inda take, shi kuma Masa'udu ya gama su, ya je ya ce, "Samira ƙanwata, zo mu tafi gida." Ai kuwa Suhail yana ganin wannan Masa'udin bai san cewa wanta ba ne, kawai sai ya ji wani kishi a ransa, ya ji haushi, ya ce, "Lallai ma sai na hukunta wannan yaron." Ya ce wa dakarunsa, "Waye wancan?" Aka ce, "Ranka ya daɗe, baka gane shi ba, Masa'udu ne fa mai kamawa mai martaba, Allah ya ji rai, shi yake kawo masa kifayen da ake dafawa." Ya ce, "Duk da haka sai na hukunta shi, ku gaya masa gobe goben nan ya same ni a fada." Washe gari kuwa Masa'udu ya shirya tsaf ya tafi har cikin fada, ya je ya amsa gayyatar sarki. Sai sarki Suhail ya ce, "Kai ne mai kama kifi ba? Kai ne mai kawo wa gidanmu kifi a dafa ko?" Ya ce, "I ranka ya daɗe, ni ne." Ya ce masa, "To da kyau, yanzun nan ina son ka yi min abu." Sai Masa'udu ya ce, "Ranka ya daɗe, duk abin da kake so za a aiwatar maka da shi." Sai Suhail ya ce, "Ina son ka gina min wani ƙaton rumfa a bakin teku. Rumfan nan ya kasance mai girma da zai ɗebi sojojina da dakaruna ko da sun kai 1000 ne.
Kuma ina son ka gina min wannan rumfa a cikin kwanaki 2 kacal, idan ba haka ba kuwa za ka sha mamaki. Wannan magana ta yi wa Masa'udu girma. Ya ce a ransa, ni ba magini ba, sana'ata ita ce kamun kifi. Ta ya za a ce na gina wannan ƙaton rumfa haka? Amma ya san halin wannan sarki wato Suhail, yanzun nan zai iya sawa a rataye shi ko a jefa shi a kurkuku. Sai ya ce masa, to ranka ya daɗe. Yana zuwa gida kuwa sai ya bawa Samira labari, ya ce na gamu da iftila'i. Yau fa Sarki Suhail kaina ya waiwayo. Samira ta ce me ya faru? Ya kwashi labari ya bata. Sai ta ce babu komai, wannan shi yafi komai sauƙi a gare ni. Zo mu je bakin tekun. Shikenan kuwa da Masa'udu da Samira sai suka tafi bakin teku. Da suka isa bakin tekun, kawai sai Samira ta yi tafi sau uku. Kafin ta gama na ukun ma sai ga wani ƙatoton rumfa ya bayyana a gaban su mai kyau, daidai girman da Sarki Suhail ya ce yana so. Ai kuwa Masa'udu ya yi mata godiya, ya ji daɗi, ya murna, ya ce kin tseratar da ni, da wataƙila gobe ko a kashe ni ko kuma a jefa ni a kurkuku. Samira ta ce wannan babu komai ɗan uwana, yi wa kai ne. Washe gari sai Masa'udu ya koma gurin sarki ya ce ranka ya daɗe, an gama. Sarki ya yi mamaki sosai domin ya san wannan aiki ba mai yiwuwa ba ne, daman so yake ya hukunta shi. Amma da ya ga haka sai ya ce to zan sa a je a duba, ka tsaya a nan kar ka je ko ina. Ya sa dakarunsa suka je suka duba. Da suka dawo sai suka gaya masa cewa tabbas an gina wannan rumfa. Sai ya ce me yasa ba sa su kujeru da gado da sauransu ba? Ba ce maka ne zan shiga in dinga hutawa a cikin wannan rumfa ba? Sai Suhail ya ce ranka ya daɗe, ka sha'afa baka gaya min ba, amma yanzu tun da ka faɗa zan je kasuwa na siyo in saka maka. Ya ce wa ya gaya maka na kasuwa nake so? Da kanka za ka ƙera su, ka ƙera kujerun, ka ƙera gadajen, duk komai ka yi da kanka. Kuma na baka nan da zuwa gobe, idan gobe iwar haka ba a gama ba to kashinka ya bushe. Masa'udu ya ce to ranka ya daɗe. Ya kuma komawa gida ya bawa Samira labari. Samira ta ce babu matsala. Suka kuma komawa bakin teku. Samira ta kira 'yan uwanta 'yan ruwa, ƙananan 'yan ruwa suka zo suka yi ta aiki. Kafin minti 30 sun gama ƙera kujerun nan da gadajen nan duk da sarki ya buƙata. Washe gari Masa'udu ya kuma komawa ya je ya gaya wa Suhail cewa ya kammala aikin da ya sa shi. Habawa, Suhail ba sai ya fusata ba, ya je ya gano da kansa. Yana zuwa ko ya ga tabbas ga rumfa ƙatoto mai kyau mai girma, ga kujeru ga komai a ciki. Kawai sai ya ce ƙarya kake yi, ba kai kai ba, to in kai kai ina son ka shiga cikin tekun nan kafin nan da yamma ka ɗebo min duka lu'ulu'un da suke ciki, idan ba haka ba kuwa kashinka ya bushe. Masa'udu ya ce to. Masa'udu ya kuma komawa gida ya fashe da kuka, ya ce na yi iya ƙoƙari na, yanzu dai na tabbata wannan sarkin so yake ya kashe ni. Ko da Samira ta gan shi ta ce me ya faru yaya? Sai ko ya kwashi labari ya bata. Ta ce to fa wannan sarkin yanzu ya wuce iyakarsa, abin nasa kuma ya yi yawa, yanzu zai ga fushina. Ta ya zai ce a shiga ruwa a kwaso masa duka lu'ulu'un? Lu'ulu'un nasa ne, shi fa sarkin ƙasa ne, babana ne sarkin ruwa, saboda haka lu'ulu'u mallakin mahaifina ne, bai isa ya ce a kwaso masa ba, amma zan yi maganin sa. Shikenan kuwa da yamma ta yi sai Samira ta je bakin teku sai ta rikida ta zama wani yaro. Tana tsaye a nan kawai sai sarki ya zo da zummar zai zo ya karɓi lu'ulu'u a hannun Masa'udu. Ko da ya ƙarasa gurin ma ya ga babu Masa'udu, ba labarinsa, ya ce yawwa dama haka nake so, na san ba zai iya ba, ai ko zan yi ram da shi in sa a kulle min shi a kurkuku. Can sai ya ga yaron nan a tsaye. Sai yaron ya ce sarki ranka ya daɗe. Sai Sarki Suhail ya kalle shi ya ce kai kuma waye? Ya ce ni yaro ne, na zo nan shan iska ne. Sai sarki ya ce to shiga cikin wannan ruwan ka kwaso min duka lu'ulu'un da ke ciki. Sai yaron ya ce to ranka ya daɗe. Sai yaron ya faɗa cikin ruwan nan. Yaron fa ba fa yaron gaske ba ne, kar ku manta, Samira ce ta rikida ta zama wannan yaron. Sai kuwa yaron ya faɗa cikin wannan ruwan ya fito da wani ƙatoton buhu, kai ka ce cike yake da lu'ulu'u. Kawai sai sarki ya yi ta murna da ya ga wannan ƙatoton buhun, sai ya buɗe, yana buɗewa kawai sai ya ga rairayi ne a ciki da ciyayin ruwa da sauransu. Ya fusata, sarki ya ce dakaru ku kama wannan yaron yanzu ku kashe shi. Ai kafin dakaru su motsa kawai sai yaro ya rikida ya zama Samira. Ya ce ba yaro ba ne, ni ce nan Samira, babbar diyar sarkin ruwa, kuma na zo ne domin in koya maka darasi. Samira ko tana yin tafi so uku.
Kawai sai sarki ya rikida ya zama kamar almajiri, da kayan sarautarsa da duk abubuwan da ya sa masu tsada da me duk komai, har dokinsa ya ɓace ɓat, sai gashi ya zama kamar almajiri. Samira ta ce, to haka zaka kasance, babu kai, babu sarauta, babu dukiya har abada. Sai sarki ya fara kuka yana, ki yafe min dan Allah, ki tausaya min, ki damun da dukiyata, ki damun da sarautata. Samira ta ce, babu wannan magana, zaka kasance almajiri har ƙarshen rayuwarka. Suna cikin haka kawai sai ga Masa'udu ya zo gurin. Masa'udu kuwa tun ba a bashi labari ba jikinsa ya gaya masa abin da ya faru kenan. Masa'udu ya zo ya dafa sarki ya ce, ka ga rayuwa ko? A duniya ka kasance mai ƙasƙantar da kai, ka kasance mai haƙuri, mai kirki, mai tausayi, amma kai azzalumin sarki ne ga talakawanka, baka da imani ko kaɗan. To ga iftila'in da ya same ka, haka ko za ka kasance har ƙarshen rayuwanka. Sarki ya fashe da kuka yana roƙon Masa'udu yana, ka taimaka ka bata haƙuri, ka taimaka ka bata haƙuri, ka taimake ni. Masa'udu ya ji tausayinsa, sai ya je ya samu Samira ya ce, ƙanwata, ki haƙuri, ki yafe masa. Ina tunanin ya koyi darasi, mu gwada shi. Ki dawo masa da sarautarsa, ki dawo masa da dukiyarsa, mu gani, ki ba shi lokaci. Idan wa'adin ya cika baki ga sauyi a tattare da shi ba, to duk abin da kika ga dama ki mai da shi. Nan da nan Suhail ya ce, na yadda, na yadda, na yadda, ku taimaka ku yi haƙuri. Samira ta ce wa Suhail, to ka ci albarkacin ɗan uwana, inda ba haka ba kuwa da ka sha mamaki. Da sai dai Masa'udu ya zama sarki, kai kuma ka kasance almajiri har abada. Shikenan sai Samira ta sake yin tafi har sau uku, sai duka kayan jikin Suhail suka dawo, ya koma sarkinsa. Tun daga wannan lokaci Sarki Suhail ya shiga taitayinsa, ya sanja halayensa, ya zama mutumin kirki, ya zama abin ƙauna ga talakawan garinsa. Mutane suka yi ta son barka. ‘Yan albarka, shin kuma halayenku kamar na Masa'ud da Samira ne? Ya kamata ku ɗauki darasi mai kyau a cikin wannan tatsuniya. Idan kun ɗauki ku darasin, ku gaya min darasin da kuka koya a cikin wannan tatsuniya a cikin comment, kuma ku bani ansa. Shin an siya muku tiketin funfair ɗin da za mu yi da babbar sallan nan? Ku gaya wa mommy da daddy cewa tickets fa sun kusan ƙarewa, kada a yi babu ku. Da ba don kar a ce na yi ƙarya ba, da sai in ce muku na tuƙa tuwo da allura a cikin tulu, kuma na kwashe da reza. Ƙurunƙus kan ɗan ɓera.